Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. To, da farko kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Yau dai za mu ɗan ba da haƙuri sakamakon ɗan tsaiko da aka samu, kusan shirin bai samu fitowa da wuri ba. Muna ba da haƙuri, sai yanzu muka samu daman kawo shirin sakamakon yanayin ayyuka da abubuwa dai. Muna dai ƙoƙari wajen kawo muku shirin, sai muna a yi haƙuri dangane da tsaikon da aka samu. To, da farko za mu fara da jaridar U.Today ɗin, inda suka kawo labarin cewa kusan wani wallet da na Ethereum da ya jima kusan ba a taɓa wallet ɗin ba, kuma mai ɗauke da Ethereum da yawa, kusan an yi withdrawal na wani adadi mai yawa bayan wannan upgrade ɗin da aka yi na shi na Shapella upgrade ɗin nan da aka yi. Sai kuma nan inda Yuri ya ɗan yi ƙarin haske a kai, wadda yake maganan kusan wannan shine first Ethereum address da kusan ya yi shekara 8 kusan ba a taɓa shi ba, wanda a wannan lokacin kusan bayan wannan upgrade ɗin kusan shine farkon daɗaɗɗen wallet da aka yi withdrawal na Ethereum a cikinsa. Sai kuma nan inda muka je muka leƙa muka duba Whales Alert, muka gani an yi withdrawal na Ethereum wadda adadinsa ya kai 7,900, wadda kusan yanzu ya kai kusan shekara 7 da kusan wata 7 kusan wallet ɗin baya active. Amma yanzu sakamakon wannan upgrade ɗin da aka yi, an yi withdrawal na wannan adadin na Ethereum ɗin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa kusan yanzu fa Dogecoin da Shiba Inu kusan sun kera Solana da Floki Inu a wajen social media. Kusan wannan social media na Luna Crush kusan sun bayyana irin jeri na yanayin coins ɗin da suka fi irin popular coins a social media. Kusan yanzu Shiba Inu da Doge kusan fa sun doke Floki Inu da Solana, wadda a baya kusan Floki Inu da Solana sun buge waɗannan coins ɗin a kusan trending a social media. Kusan dai a ɗan kwana biyun nan wa'annan coins guda biyu na Doge ɗin kusan fa da su da Shiba Inu kusan fa suna bazuwa sosai sosai, suna ƙara samun utility, kusan ana ta listing nasu ma a sabon exchange. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa kusan dai community na Ripple suna ta cece kuce dangane da wannan launching da aka yi na sabon liquidity hub na Ripple ɗin nan, wadda zai taimaka wajen business, crypto business da sauransu, wadda kusan an yi listing na coins da yawa a cikin wannan liquidity hub ɗin.
Abubakar gyaran lafiya.
Inda kusan an yi listing na kusan coins da yawa a shi wannan liquidity hub ɗin, kusan an sa coins da yawa, amma sai dai kuma ba a ga Ripple a ciki ba. Kusan hakan ya jawo community suka yi ta ɗan surutu haka, kusan suna ganin cewa su da ya kamata a ce ya zama abu nasu, kusan abu nasu maganin a kwaɓe su, kuma ya za a ce babu coins nasu na Ripple, tunda dai wannan Ripple liquidity hub ɗin nasu ne. Inda shi ya fito yake bayyana musu, shi Anthony wannan na Ripple ɗin ya fito yake bayyana cewa kusan sakamakon ɗan wannan shari'ar da ake yi a kan Ripple da SEC, kusan hakan ne ya saka suka ɗan dakata. Kusan idan an gama shari'an a watan da za a shiga, kusan shi ma za a saka Ripple ɗin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa kusan dai wannan coins na ADA Cardano ɗin kusan har yanzu dai iya positive, kusan dai har yanzu yana ba da riba sakamakon yanayin yanda whales suke kwakwasan shi. Kusan hakan ya saka coins ɗin bai faɗi ba. Sai kuma nan U.Today da suka kawo labarin cewa kusan 4 billion na Ripple, wato 8% na circulating supply, a kusan an yi wannan nashi a kan Coinbase, yadda kusan aka ce za a yi airdrop ma wa su users na Ripple ɗin da Play. Kusan hakan ne ya taimaka aka gano adadin Ripple ɗin da yake circulating akan ita wannan exchange ɗin ta Coinbase. Kusan ma ai Coinbase ɗin ta ce za ta yi delisting na coins ɗin. Sai kuma nan inda U.Today ɗin suka kawo labarin cewa wannan blockchain platform ɗin, wato AirDAO, kusan sun sanar da za su yi airdrop na wani coins mai suna Bone a matsayin celebration na cikar su ta shekara 4. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa kusan bayan Bitcoin ya Bi doka a ƙasar El Salvador na shekara 3. Kusan yanzu dai using da ake na da cryptocurrency a ƙasar kusan ya yi down, kusan ya faɗi da kusan 80% a farkon 2023 ɗin nan. Kusan an ɗan rage hada-hada da shi a ƙasar ta El Salvador. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan coins na Arbitrum kusan na Ethereum Layer 2 kusan ya ci gaba da motsa, inda ya ba da riba da 8% a 24 hours ɗin nan, da ɗan baya da coins suka yi. Sai kuma nan inda OKB, wannan coins ɗin na OK Exchange ɗin nan ta OKX, kusan shi ma dai ya ba da riba da kusan 16%, inda Bitcoins ma ya yi maintaining na $30,000. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan wani bincike da ya fito daga wannan university ɗin ta Melbourne mai suna RMIT, wato kusan sun bayyana cewa kusan ana tsananta wajen hukunci da ake yi wa masu zamba a cikin harkar cryptocurrency a ƙasar Australia. A yanayin yadda suka bincika ɗin, kusan shi alƙalin da yanke hukuncin ma yana ganin yanayin kamar digital asset kusan yana taimakawa wajen a yi aikin da bai dace ba, kusan ana yin zamba da dai sauransu da harkan miyagun ƙwayoyi. Kusan 80% na shari'a da aka yi guda 59 a wannan ɗin, kusan shari'a 59, 80% na shari'a 59 da aka yi na cryptocurrency kusan yana da alaƙa da abin da ya shafi su drug, kusan safarar miyagun ƙwayoyi da harka da kuma harkan cocaine da dai sauransu. Kusan hakan yake nuna cewa ya kamata a tsaftace harkan. Kusan wannan tsari da Amerika ta ce za ta yi na sabon regulation a harkan cryptocurrency, wannan ɗin zai kawo ci gaba sosai a cikin kasuwan, yadda kasuwan ta cika da scammers da kuma ayyuka na abin da bai dace ba a da ake yi. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa kusan da har yanzu dai lamarin Binance yana sake ta'azzara, sakamakon yadda wannan hukumar ta Amerika ta Commodity and Future Trading ta ƙara matsanta dangane da shari'ar da ake yi, wadda suka kai ƙaran ita wannan exchange ɗin a baya. Kusan yanzu ta ƙara matsanta dangane da shari'ar. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa kusan gwamnatin Ingila ta yi creating wani sabon technology department wanda zai taimaka wajen bunƙasa metaverse da Web3 strategy, wadda wannan babban nasara ne ga kasuwar gabaki ɗayanta. Sai kuma nan inda Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan Shibarium network ɗin na Shiba Inu kusan fa an ci gaba da buɗe wallet ɗin sosai sosai, yadda kusan aka buɗe 5 million wallet a kan shi wannan network ɗin, wadda kusan ya yi tashin gwauron zabi da kusan 83%, wadda da kusan bai fi 3 million ba ne aka buɗe wallet ɗin. Wannan ɗin babban nasara ne ga shi network ɗin na Shibarium ɗin da kuma shi coins kan shi na Shiba Inu ɗin. Sai kuma nan inda da Crypto Basics suka ƙara kawo labarin cewa wani analyst yana cewa kusan yanzu fa duka kusan mutane hankalinsu ya raja akan wannan coins ɗin na Shiba Inu, inda ake ganin kawai ana jiran ɓarkewan coins ɗin ya tashi, ganin yadda ana ta burning nashi kuma ana ta mai ayyuka sosai sosai. Kusan yanzu dai kawai ana jira wannan coins ɗin ya motsa ne a ga ina zai tsaya kuma. Sai kuma nan inda da Crypto Basics suka kawo labarin cewa kusan duk da withdrawal da aka yi, duk da dumping da whales suka yi na Shiba Inu wanda ya kai biliyan 538, kusan har yanzu dai coins ɗin da ƙarfinsa bai sa coins ɗin ya faɗi ba. Sai kuma nan inda the Crypto Basic ɗin suka ƙara kawo labarin cewa kusan an yi burning na coins ɗin nan na Shiba Inu wanda ya kai kusan 1.5 billion a rana ɗaya, wadda hakan yake nuna cewa kusan dai an ci gaba da ƙoƙari wajen burning ɗin, duk da maganar da shi developer ɗin ya faɗa akan cewa ƙona coins ɗin da community suke yi ɗin kamar ma ya yi kaɗan, duk da wannan burning ɗin biliyan trillion ɗin da ake yi. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa kusan analyst fa yanzu suna da confidence sosai akan cewa Bitcoin zai ci gaba da motsa ya kai dala 33,000 nan ba da jimawa ba. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa kusan yanda yanayin chain data ya nuna, kusan 1.4 Ethereum aka withdrawal bayan coins ɗin nan na Ethereum ya tashi sakamakon wannan Shapella upgrade ɗin da aka yi. Wato hakan wannan ɗin babban nasara ne, hakan yake nuna kusan wannan upgrade ɗin babban nasara ne ga coins ɗin sosai sosai. Sai kuma nan inda Coin Telegraph ɗin suka kawo labarin cewa kusan America Kotun Amurka ta yanka wa wannan matashin yaron nan wanda ya kafa coins ɗin nan na Tron, kuma wanda yake riƙe da coin exchange ɗin nan ta Huobi, wato Justin Sun, kusan ta ƙara yanka mai sammaci, inda suke ƙara tunatar da shi cewa fa shari'ansu fa ya kusa ya zo gab da a yanke hukunci. Kusan sun yanka mai sammacin cewa da ya zo shi a gudanar da wannan shari'ar. A nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin.